Wasiƙa, inna ahamma amrikum indi as-sala. Ku sani ne abin da za ku yi a project ɗinku na aikin gwamnati wanda ya fi komai muhimmanci shine maganar sallah. Da an ce hayya ala sala, ko me gwamna yake, a tashi da 'yan majalisa a je a yi sallah. A gidan gwamnati a samu sheƙeƙen masallaci, limamin da yake ba da sallah ya fi kowane kwamishina albashi, to shine an mutunta sallah. Amma liman kana bashi 10,000, 50,000, kwamishina ka bashi me ake cewa, ministry, sai yana signing yana ɗebi da kanka, kuma ka ce ka mutunta sallah. Ku je dai inda ake mutunta sallah ku gani. Dukanmu muna zuwa aikin hajji, muna zuwa umra. Yanzu tsakaninka da Allah, ka ce yadda sallah take da mutunci a Najeriya haka take da mutunci a Saudiya? A Saudiya tafi. Bahaushe ce inda aka san girman dan wake nan ake yanka mai salat. Je ka ka gani a Saudiya ya limamai suke, ya masu ba da sallah suke. Liman yana da private jet, liman yana da masu tsaro, liman ministry ce, masallaci ministry ne mai zaman kansa. To nan ne aka san mutuncin sallah. Yanzu aƙalla taƙadir, ƙaramin misali da zan maka, ka samu alhajin da yake zuwa Saudi Arabia ko haji ko umara shekara 50 baya zuwa yau, ka tambaye shi, wuta ta taɓa ɗaukewa ana sallah? Wuta ta taɓa ɗaukewa ana sallah? To ka zo Najeriya, har gidan shugaban ƙasa, har gidan shugaban ƙasa ana ɗauke wuta. Yanzu dan Allah ka masallacin Saudi Arabia fa, megawatt ɗin da masallacin Madina da Makka suke ci, Najeriya ba ta da wannan megawatt ɗin na wuta, ba mu da shi kwata-kwata. Wutar kaɗai masallacin harami. Kuma tanadin da aka yi wa wannan masallacin, wani malami yake gaya mun, ya ce shirin da suka yi wa wajen, wato in wutan ma da za ta ɗauke, a cikin sakan 5 standby inji zai dawo da wutar, ba ma za ka sani ba. Sakan 5 da haka ana cewa Allahu akbar, da wutar za ta ɗauke, kan ka gama Allahu akbar ta dawo. Shi yasa ba za ka, a Najeriya ne duk girman masallaci wani lokaci wuta za ta ɗauke, zai dai wani ci da ƙarfi ya ƙarasa Allahu akbar, ka ji ladanan sa kai saboda wuta ta ɗauke. Amma can ba wannan ranar, ba a yi ta ba, ba a yi ta ba. Wato ban ɗaki kaɗai da ake wankewa a Saudi Arabia, ban ɗaki kaɗai, ban ɗakin da sama da mutum miliyan 20 za su je su shiga, kuma ba za ka taɓa shiga ka ƙyamace shi yadda ba za ka iya ibada ba. Ma'aikata aka ɗauko cancakas daga ƙasarsu don wannan aikin. Kullum ban ɗakin nan cikin ƙanshi yake, cikin kaza, ruwa baya ɗaukewa, baya ɗaukewa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka mahimmancin sallah a wajen waɗannan mutanen da hidimar da suke mata ba irin tamu bace ba. To amma a nan mutum zai zo ya sha furarsa ta yi masa karo, watan Rabiul Awwal ya kama ya tsine musu albarka, ya ce makiya annabi ne, saboda tsabar kin Allah, saboda tsabar son zuciya, saboda kawai zaka zo kai kiɗa, kai rawa, ka more, ka hole, kai sharholiya, kai wannan shine son annabi. Amma mutanen da ba dare ba rana suke hidimta wa waɗannan ɗakuna, suke kaza, su ne maƙiya annabi, kai kai ne masoyin annabi. In kai wa kanka adalci, ko ba aya ba hadisi, ka san ƙarya kake yi. Wallahi ka san ƙarya kake yi. Na rantse da Allah, da za a ba wa Najeriya kula da ban ɗaki ɗaya na masallacin harami, sai mun ji kunya. Ba sai an je ko ina ba, aikin haji ɗaya wallahi sai mun ji kunya, dan ba za mu iya wanke shi ba. Kaga dai wankin ban ɗaki. A ƙyale a tarkato duk wanda suke da'awar masoya annabin ne kaza kaza, duk shehunan da suka fitara kowa a wajen maulidi, ka ce ku je ga aikin Allah, ku je ku wanke banɗaki, billahi lazi sai sun baka kunya. Wani banɗakin gidansa ba za ka iya shiga ba, ballanta na ya wanke na masallaci. Mutanen da ba su iya riƙe masallatan garinsu ba, masallatan da suke samun kuɗi da su ba su iya riƙe su ba, zawiyoyin da ake bauta musu a ciki ake musu hidima ba su iya kyautata su ba, kake tsammanin za su je su kyautata wani waje? Kawai yan asha falala. Amma mutane wai da common sense kasa gane wannan shiriritar da wannan damfarar da wannan 419 ɗin. Common sense. Kai da kanka in ka je wannan wajen ka san mutanen da Allah ya ajiye. In dai ka yadda Allah mai hikima ne, mai ilimi ne, baya bulanda a al'amarinsa, to kai ka san Allah ba zai danka wannan wajen a wajen mutanen banza ba. In ku ka ce ya ba mutanen banza, to ka ce bai dame shi ba. Sai mu gwada da kai a kana da hankali. Yanzu za ka ɗauki wayar ka iPhone mai tsada, Kawai zaka shiga ban ɗaki baka san kowa baka ce riƙe min in fito, zai yiwu? Sai wa babur ɗinka nan in ka zo ka aje mukulli ta sama da ƙasa, saboda me? Ka san muhimmancinsa. Ma'ana kai yanzu babur ɗinka a tunaninka ya fi Maka da Madina, ya fi Ka'aba, ya fi harami kima a wajen Allah. Kai ka iya bawa babur ɗinka wanda zai riƙe maka ka kula da shi, amma shi Allah ba zai bawa wanda zai kula masa da kayansa ba wanda yake da mutunci. Common sense inda za ka yi amfani da shi. Amma kawai mutane sai a zo saboda tsabar an ƙwace hankulansu, sun mai da kansu mahaukata kuma an mai da su. To daman ka'ida duk mutumin da Qur'ani ba zai wayar da shi ba, hadisi ba zai wayar da shi ba, wallahi duk inda zai je a duniya sai ya zama ba ƙauye. Na je kaburburan shehunnai a Sudan ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk ranar Juma'a in suna wannan tumbelan, saboda in kana so ka gani ka je Sudan. Najeriya me ake yi? Ka je Sudan ka gani. Duk wata unguwa tana da kabarin shehin da take bautawa, duk unguwa. To da haka duk ran Juma'a kawai sai in shiga gari yawo. Ka je ka ga mutum a ce profesa ne amma yana rawan mahaukata gigigi gigigi. Profesa ne fa. Abinda kai a nan in kana da hankali ko mai tura kura ba zai wannan haukar ba. Da sunna ta wayan maka da kai ba za ka yi wannan shiriri ta ba. Amma a ce ai profesa ne amma ya bar gashi irin na Ban Mali yana ɗoyi kuma yana rawa hauka. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai haska masa ba to ba wata fitila da ta isa ta haska masa. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bi hadha mathala. Dan kafirai da waɗanda suke munafukai kaji suna cewa to in haka ne me hikimar wannan, me kuma Allah yake nufi da wannan? Na taba zuwa wajen wani aski sai na tadda wani likita professional ne, ya san ni tsokana ce menene, kawai sai fara magana akan ƙwalsa. Ai ƙwalsa an kai su Indiya sun je wata samina, abubuwan da aka karantar da su na symptoms, alamomi na ulcer sun kai 250. To kawai sai ya saki layi, sai ya hau shalda ce, amma kawai sai ka ji wani yana cewa wani wai habbatu sauda wai maganin menene, wai tana maganin komai. Ka ji mahaukaci, cikakken mahaukaci. Ai an wuce ilimin ka ne ana. Annabin Allah ne yake cewa habbatu sauda maganin komai ce, shi kuma wahayi aka yi masa, shi kuma mai wahayin shine mai kayan. Allah ya halicci abu ya ce magani ne, kuma ka tsaya kana shirye kana shiririta saboda kawai ka je India wajen maguzawan India duk sun gama nuna maka ilimin da komai, su gama kuma su zo su yi saniya sujada. Ina ilimin yake? Mahaukata. Duk girman saniya a India.